Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa. Kashi na 42. Motocinmu na tsayuwa rumfar adana motoci na gidan ya Safwan. Ya fara fitowa ya nufo mu inda mami take, ya buɗe ta fito riƙe da beban. Ya karɓa ta leƙo tana cewa in fito. Ta so ta kama ni, nace zan iya. Isiya ya zaburo fuskantar abin da ke faruwa. Sai barka yake, bakinsa ya ƙi rufuwa. Muna shiga ciki Hajjo ta cika da mamaki. "Haihuwa kika yi? Hajiya, ina cikin gidan nan ban ko ji motsi ba." Tana so ta ga yaron. Ya Safwan ya riƙe abinsa a ƙirji. Da shigar mu ɗaki kwanciya ne a gado, na lalaba wayoyina duka biyun. Kiran Zainab ne, saƙo na tura wa Hafsa da Khadija har Umma Hanima, sai na kira Zainab. Iya mai aikin mami da ta ce ta zo tun muna hanya ta iso, ita ta haɗo min tea. Na sha, ta kuma shiga kicin yi min abinci. Hafsa da Khadija tare suka shigo. Ya Safwan dai sai haƙura ya da gani na ya turo min saƙo. Ya fita, ba abin da muke buƙata. Duk da surutun su Khadija, barci na sai da na tashi na ga Umma Hani. Da yamma bayan mun yi wanka, mami ta tafi tare da Daɗi da ya zo ganin abokinsa. Ta dai bar min iya. Ya Safwan ya dawo, suna tafiya ya shigo ya same ni kaɗai da beban. Ya yi ta kallo na yana kallon yaron. Ba sai an gaya maka yana cikin farin ciki ba. Sai da aka kira sallah ya fita masallaci, ni ma na samu damar kallon yaron. Ina ta jin daɗi, sai kuma na tuna Amir, sai na ji duk babu daɗi. Da ya dawo nan ya dawo, iya ta kawo abinci. Da ya tafi ya tuɓe kayan jikinsa, ya dawo muka ci abincin. Sai ya kira Anti Farha, sai da suka gama maganar su, ya miƙo min ta yi min barka, na yi mata murnar biki. A nan muka kwana tare da shi, muka sanya bebin tsakiya. Da ya motsa ya Safwan zai tashi, ni kam ƙyale ni yayi na sha barci na. Ɗagowar hantsin washe gari Gwaggo Maryama ta iso. Inna Jamila ce sai dare tare da su muka kwana. Ya Safwan ya kwana nashi ɗakin. Kwanan mu 4 Gwaggo Maryama ta koma ta barin da Inna Jamila da ke matuƙar kula da ni. Farha da ke zaune ɗakin mamanta ranar ɗaurin auren ƙanwarta da daddare, gidan ya ɗauki shiru. Duk da yake na yawa saboda kusan duka jama'ar gidan sun tafi raka amare ɗakunan su. Da yake 'yan matan huɗu ne aka aura a gidan. Daga mamanta sai antinta da ta iso da yammaci suke zaune, su ma gidan antin nata na nan Zaria za su tafi. Can Farha za ta kwana, da safe antin za ta wuce Kano, can ma suna da gida don can ne mahaifar mijinta. Kiran Safwan ya shigo wayarta tana ɗagawa ya bata albishir ɗin Bilkisu ta haihi namiji. Kamar ta cilli da wayar don yadda ta ji, amma ta dake suka gama maganganun su. Ya haɗa ta da Bilkisu ta yi mata barka. Suna gama wayar ta ɓarke da kuka. Mamanta da antinta suka shiga tambayar abin da ya faru. Cikin kukan ta faɗa masu Bilkisu ta haihu kuma namiji ta haifa. Shikenan an karɓe mata gidanta da mijinta.